Gwamnatin tarayya ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa matsalar man fetur da ake fama da ita a ƙasar nan ba da jimawa ba za ta zama tarihi. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur, Sanata Heineken Lokpobiri, ne ya bayar da wannan tabbaci a ranar Alhamis, yayin da yake zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan ganawarsa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima tare da babban manajan darakta na kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL, Mele Kyari. Idan dai za a iya tunawa dai, a ranar Alhamis mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gayyaci ƙaramin ministan na man fetur, Sanata Heineken Lokpobiri, da manajan daraktan rukunin kamfanin mai na Najeriya NNPC Mele Kyari zuwa Aso Rock Villa. Kazalika rahotanni sun bayyana cewa shi ma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya halarci taron, wanda ake ganin hakan bai rasa nasaba da ƙarin farashin na man fetur da aka yi a baya-bayan nan da kuma koma bayan da ya haifar ga tattalin arzikin na Najeriya. Haka kuma a taron akwai wasu jami'an gwamnati daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima. Ƙarin farashin na man fetur na baya-bayan nan dai ya yi sanadin tashin farashin sufuri da sama da kashi 50% a manyan biranen na Najeriya. Sabon ƙarin farashin da kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya aiwatar ya koma daga Naira 855 zuwa Naira 897 kan kowace lita, ya danganta daga yankin da mutum yake, maimakon yadda farashin yake daga Naira 568 zuwa Naira 617 a baya. 'Yan kasuwa masu zaman kansu sun maida farashin zuwa tsakanin Naira 930 zuwa Naira 1,200 kan kowace litar man fetur ɗaya. Ƙarin farashin ya yi tasiri sosai, inda wasu 'yan Najeriya ke yin tattaki mai nisa a ƙafa, wasu kuma sun gagara zuwa wuraren aiki saboda tsadar sufuri. Farashin ya ƙaru kwanaki 2 bayan da babban jami'in sadarwa na kamfanin NNPC, Olufemi Soneye, ya sanar da cewa matsalar kuɗi ta sanya matsin lamba ga kamfanin tare da yin barazana ga ɗorewar samar da mai. A cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce, bisa dokar masana'antar man fetur, kamfanin NNPC ya ci gaba da yin duk mai yiwuwa don samar da mafita ta ƙarshe wajen tabbatar da tsaron makamashin ƙasa. Muna haɗa kai da hukumomin gwamnati da abin ya shafa da masu ruwa da tsaki don ci gaba da samar da wadataccen makamashin man fetur a ƙasa baki ɗaya. Hukumar ta NNPCL ta sanarwa da kwamitin asusun tarayya cewa tana bin kuɗi Naira tiriliyan 4 da biliyan 506 da ta sayar da man fetur a farashin tallafi tsakanin watan Agustan shekarar 2023 zuwa watan Yunin shekarar 2024 da muke ciki.